Gidan Fulani.
Wai me ya faru ne na ganku haka? Ke ko takalmi ma babu a ƙafa ki? Wai wannan wace irin masifa ce? Suna ina?
Suna shan bayan gari, sai muka bar shi a shan wajen.
Sun bi su.
Iro ma sun bi su can.
Sun bi su. To Raba, za mu haɗa shi shaɗi da barde.
Yaya na za a haɗa shi da shi, wallahi ba ni so a kashe shi, wallahi ba za a kashe shi ba, kashe shi fa zai yi.
Arado Allah ko ana haɗa shi da shi, wallahi she dai gawan shi, kashe shi zai yi wallahi Arado.
Ni dai ba fa gaskiya
Gwanda ma a kashe shi a huta. Gwanda ma a kashe shi a huta. A kashe shi kawai a huta.
A gaskiya a bar shi kawai, ku zo mu tafi.
Gwara ma ya kashe shi ya huta.
Don Allah don Annabi karka bari a haɗa su, don Allah don Annabi ina Don Allah ina roƙo.
Za mu haɗa.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Kai Mero, kai, kai Mero, kai haba Mero, da Allah ko Mero haba. To Mero, kullum na ganshi in ki muki magana, kullum na ganki muki magana, kullum sai tsaye da kake ce ba za ki tsaya ba. Kullum tsaye da kake ce ba za ki tsaya ba. Yau haba da Allah, yau ba gashi kin yi abun arziki ba.
To kai shekarun ka biyo ni ka sami ni mana a cikin gidanmu, sai ka zo ka rinka tare ni a layi.
Yo wannan nake samun dama ai. Yau tun da kika she zo gidanku ai an gama ko. Ai watan aure na ya kama ko. Yau.
To amma ka san auren mu ai da sharaɗi, ka san sai an yi shara.
To ai sharu ko mu a ga mana sharu, ai mu ne sharu ko. Haba yau ni kamar ma na himata ko. Haba ni a ga mun sharu, ki tambayi gaɗe. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai da yayi huɗu ana ɗaya na zuba masa sai ga shakar. Ina ɗan gidan tala shi ma da na zuba mashi kawai sai ya fitsari tsal. Yau a gaya mana heru.
To in dai ka amince ai shikenan, sai ka zo gidan.
Idan kina so in gaya miki yanzu sai in yi sutar, sai in yi tar a nan gurin ki kallo, ki ga baya na yadda heru take. Ki ga gadon baya na, ki san namiji ba ki san namiji ne. Kalle ni fa. Yau kalli fa. Kai, yau ni ko na shi mata ai, wallahi na shi mata. Ai kamar an gama na shi mata. To Mero, kai Mero, Mero kina tsula tsaye ki a garin ga Mero. Ai Mero sani. Allah Mero sani dan buro uba. Kai dan buro uban nan.
Sa kana ji na? Abin da yasa na gaya maka lalle yanzu ka zo, kai ka sani, domin na gaya maka tun kafin ka zo, amma na fi son physically gani ga ka.
In gaya maka instruction ɗin da nake so. Na turo maka da number wayar 'yata, Mommy, wacce duk duniya ba wacce nake so da wuce ta. I can do anything don in tabbatar da lafiyar 'yata da kuma ana take. Nawa abin da nake so ka sani shine ƙwaya ɗaya. Dama na turo maka da number Mommy.
Na gani, sir.
Yanzu ina so kai tracking ɗin wannan number. I want you to get exact location where Mommy is. Ka tabbatar da cewa kun yi bincike kuma ka sai kai tracking ɗin number ta, ka samo min location ɗin da take a duk faɗin garin nan, a kowane jeji ne. Ina so in tabbatar da haka.
An gama, sir.
I want this within 10 good hours. Idan ka samu, let me know. Zan sa a haɗa maka squad ku tafi da su kowane jeji ne.
Okay, sir.
A je a tabbatar da an kama su. Na fa so ka sani, I will not leave here sai na tabbatar da abin da na sa ka yayo, because yanzu ina cikin wani mood and I don't want my temper to go off rather than this.
Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba in na soki.
Ranka ya daɗe, kamar yadda na zo ba ɗaya ba su biyu ba akan bayanin mutanen garin nan nawa. Sun yi ƙoƙari sun haɗa kwamiti na samari majiya ƙarfi akan kare wannan gari nawa, saboda abubuwan da yake tasowa na kama mutane da kuma kashe mutane da kuma kore musu shanu da dukiyoyinsu da kuma ƙone-ƙone da ya zamanto cewa wa'annan suke yi. Shi ne ya zamanto cewar aka haɗa wani gagarumin kwamiti wanda ya zamanto cewar hadda ma manya-manyan masu kuɗin wannan gari nawa da kuma malamai na wannan gari nawa da kuma talaka na wannan gari nawa suka haɗa akan cewar za su ba da gudunmawa don ya zamanto cewa su yi maganin wa'annan 'yan ta'adda. Har shi ma Alhaji Janwuro shi ma ya sai bindigogi da adduna, takobuna da su gariyo, su barandami, duk ya siya aka babbaiwa wa'annan wanda suka sadaukar da kansu akan za su kare wannan gari. Allah ya taimake ka.
To, mun ji abin da ka zo da shi, kuma wani abu ne mai kyau.
Allah ya taimake ka.
Shari'ar addinin Musulunci ba ta bar mutum ya zauna haka kawai ba, ba tare da ya tanadin yadda zai kare kansa ba. Kuma hasali ma dai bida'a ne, ba sunna ba ne mutum a cikin gidansa ya zama ba shi da makamin da zai kare kansa. Wannan bida'a ne. Saboda haka wannan abu daidai ne, kuma masarauta ta hakimi ta goyi baya. Sannan kuma in akwai wani abu da ake buƙata wanda ba za a iya samu ba sai an zo gare mu, to mun yi izini, in an zo za a samu. Ya Ubangiji Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya.
Godiya muke, ranka ya daɗe. Godiya muke. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara ragama. Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙara juriya. Mun gode. Masarauta tamu tana godiya, kuma talakawa namu su ma suna godiya. Allah ya ja zamaninka. Huta lafiya. Huta lafiya.
Dangantaka ce me za ya ja ƙani kayi idanu.
Sannu.
Jam ɓandu?
Jam no saare?
Jam ko ɗume ni, inna.
Mi wi, moy daada maaɗa moy, o ɗo saati ko?
Yamɓe ko ɗume, inna, kanko ma wiya mi waddini ɗum.
Ayye, hanko kam kullum o somata so to leldiya.
Wallahi.
Nyamdu dabbaaji. To, haa mi umma mi yaha mi wayla.
A'a inna, nana sey to a wayla, accan ngam ni. To yo so mi wari ni mi wara mi jaɓa to.
To shikenan, to a waray ma Asma'u en ɓe yaran ai.
Mi wara to ma, inna.
To shikenan, useko madalla, mi yetti. Hanko kam kullum o somata kuugal. Hanko kam ko ndeye o somata kuugal gootal kenan, o ɗo habda be amin. To shikenan, Allah ya wa alaikum salam. Na'am. A wari na? To, wannan mo, wannan mo ko? Useko madalla.
Wannan yarinya kamar 'yar gidan Shitu ko?
Ita ce dai, a sai ka gane ta.
Ai mutanen
ai suna da kirki. Kaga yanzu ma kullum sai an aiko min da abincin dabbobi.
Sarki.
Wallahi.
Ai ke ce mai kirki.
To.
Ai abun da kike suke miki.
To ya za a yi? Allah dai ya shige mana gaba.
Amin. Kin she in na zo a Bintu ta she kin she kina nema na.
Haka ne, ina neman ka.
Shine na she bara na zo mu je lafiya.
To na ji daɗi da ka zo. Gaskiya abun da ka yi Barde ban ji daɗi ba. Haba. Ko a waɗi bana kuugal ɗo, noy bana na a ɓii pullo dimo. A hoosa a seera debbo maaɗa banni kam, kai hunde mai suniyam, mi nanay belɗum ko seɗɗa. A waɗay hunde kam a sarwataako bappa ma na? A ɓii hoore ma? To mi nanay belɗum.
Ba laifina ba ne, ita laifinta ne ma'o. Tunda abun da ke faruwa, ta je gidansu shan, sai ta zo min da wani sabon bayani. Sai take she mun yayanta Morau ya she idan ban fita daga sabgarsa ba zai kashe ni. To sai na gani mai yayi ruwana da Morau. Ni fa Morau a gani ma sai dai sunansa kawai nake ji. An she dai tana da yaya Morau. Tunda shi ba mazauni ni ba ne aka she. Sai ta she idan har wai ya she in ban fita harkarsa ba zai kashe ni. Na ga to ni yanzu wanda zai ce zai kashe ni sai na ƙyale shi. Shine sai na she ita ma ta faɗa wa yayanta Morau idan bai fita harkata ba ni ma zan kashe shi. To a wannan kuma lokacin bayan mun zo gida sai ta ƙara jaddada mun, ni ma na faɗa mata. Wai sai ta yaji, sai ta gudu, sai ta tai gida. To bayan ta tafi ni kuma sai na she kin zaɓe ni ko kin zaɓi yayanki? Sai ta she ita dai sai mun daidaita. To shi yasa na she shi kenan sai ta tafiyar ta. Kin ji yanda aka.
Kai kayi ko a waɗi ɗo haanay bana ni ba. Haani a ɗo mari mawɓe maaɗa, a nodda mawɓe maaɗa, a andina ɓe, amma haanay ko a waɗi ɗo. Ngam an a baccel, a waɗi kuskure manga.
Wallahi mi jooɗi e arɗo.
Zance na gaskiya ka zama mallaki, tafiyar mu ni da kai ba ta samun haki. Rayuwa da ni da kai ta zama mun jiki, kullum ina maraba da kai ɗan arziki. Haɗuwar mu ni da kai.
Na daɗe ina samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake caɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin, SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 Gidan Keke, kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 Layin Ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.
Mun tafi hutu, amma kuma mun samu wani tsaiko na ayyuka da suka mana masu tsakanin mu sanarwa muna neman afuwa. Abin da ya sa ayyuka ne da suke yawa, muna ta process ɗin ya za a kawo mutane season 2. To kuma alhamdulillah mun samu dama kammalawa aikinmu na season 2, insha Allah. A wannan satin, wato 18 ga wata, wannan Lahadi wacce za ta zo, 18 ga wata, insha Allah za mu kawo muku Gidan Fulani season 2 episode 1, insha Allah. A Kuma bayan haka ina ƙara kira dai kamar yadda muka yi a baya da 'yan downloading, a ci gaba da bamu haɗin kai da kuma ƙoƙarin mai da hankali wajen siyan fasta, domin kamar yadda nake gaya muku, siyan fasta ku shine zai ƙara bamu dama mu ci gaba da aiki cikin sana'a. A cikin wa'anda za su kawo mu, wa'anda zan yi muku fasta a faɗin ƙasar nan, wayannan su ne kaɗan daga cikin wa'anda za su kai muku fasta duk su. Wayannan su ne wasu daga cikin marketers ɗin wanda za su kai muku poster ta fim ɗin Gidan Fulani season 2 insha Allah a cikin faɗin ƙasar nan insha Allah. Mun gode, naku Darakta Hamisu Ibrahim Jamus.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SBR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwanjo. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SBR Multi Concept. In Allah ya so ya yarda, in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
On jooɗi e arɗo, arɗo wi'ata a seera debbo maɗa kam, amma a andi o wi'ata ma non ko?
Gaskiya.
Kuma ko ɗume woodi a waɗa munyal. Munyal kam wala ko salatako e nder duniyaaru, wala ko salatako ko ɗume, amma wakkati on na ko moijo wawata munyata. A yi ko juuti woodi keerol, ko rammi bo woodi jokkere. A hetti ko mi nufata?
Mi hetti.
To, amma jotta mi nani haala ma. To bappa ma warti, min jooɗoto e maako.
Kuma shi ma arɗon mun yi magana shi, na faɗa masa akwai ita tsohuwar wannan wacce muke take zuwa da gurin ta kulu. To ta fito yanzu haka tana gida.
To.
To kuma na ma fara zuwa gurinta yanzu haka.
To, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Abin da nake so da kai, amma ko da biyun ma za a iya haɗawa. Allah dai ya tabbatar da alheri. To, honnu wuro? Honnu wuro?
Tip, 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 tip. Ya. Eh, tip, tip.
Kana son kuɗi?
Ai, ina so.
Ka canji in baka 10. Chief.
Tip.
Ka canji in baka 10.
A ba canji.
A'a, ka canji in dai kana so in baka 10.
In ba za ki ban ba je ki, in je ki ba za ki ban ba je ki.
Ka canji ka ɗau 10.
A'a. Ki bani su gaba ɗaya.
A'a, ka canji ka ɗau.
Ki bani.
Ka canji ka ɗau 10.
Na ce.
In dai kana son kuɗi ka kawo.
Tip.
Chief.
Kai, kai. Tip, tip, tip.
Commander! Commander!
Tip, tip.
Commander!
Tip, tip.
Maza, maza, commander.
Tip, tip.
A. Kaga wannan mahaukacin ne ma yake aike wannan yarinyar?
Wato muna ganin ka a garin nan, muna ganin.
Wallahi a'a, kawai ni da wallahi ni na fara mai magana, ba abin da.
Kai, kuma da shiru, wuce ki bar gurin, wuce ki bar Bar gurin nan mana.
wannan gurin mana. Ba magana ake miki ba.
Tafi kake ce ki tafi.
Kai, muna ganin ka mahaukaci ɗan iska ne kai? Za ka ga tutuf yanzu yanzun nan. Muna ganin ka mahaukaci ɗan iska ne kai.
Tashi.
Ɗauke shi mu tafi ofis. Bai sandas. Ɗauke shi.
Tashi. Tashi.
Ɗauke shi mu tafi da shi.
Lafiya, malam?
Lafiya ƙalau wallahi. Ina zaki je haka ne?
Daga gani na kuma kake tambaya ta ina zan je?
Duk wanda ya ganki haka, tabbas akwai inda kike son zuwa. Ina zaki je haka kike sauri?
Me dalilin ka na tambaya ta?
Ina so in raka ki ne kuma ban san inda kike ba. Da Allah, ina kike haka?
Wallahi ina can rigan Ardo Ayuba.
To me sunanki?
Suna kuma? Me dalilin ka na tambayan sunana kuma?
Ba komai, kawai dai ina son na sani ne, saboda ni ma baƙo ne a garin nan. Kin ga kuma ya kamata a ce na samu wanda zan riƙa kasancewa da shi lokaci zuwa lokaci.
Sunana Aisha.
Aisha, babban suna kenan.
Allah ko?
Fatan dai ba damuwa. To ko in zo na raka ki ne, na ga kaman kina sauri.
Shikenan, mu je.
Wato a rayuwa mutum kawai ya samu kuɗi, ya samu biredi ƙato.
Ka san ni kuma ko? Ni na fi son ƴar tsala.
Ƴar tsala. Hai Bintu, ke ma kwaɗayi ya shi aradu.
To ba kai ka koya min ba?
To yayi. Ki she ta fito. Ita sai ki fito da ita. Saboda wallahi ba na son zuwa kan goggo ta she, kan goggo ta she ba na zo mata ziyara. Aradun Allah gwara ni zamana kawai hiru are mu dan kira ita kai mu tafiya mu. Hai. Wato ita rayuwar nan kamar sai ka yi haƙuri. A banza sai ka shida, sai ka je ka tara ƴan kuɗaɗen ka.
Yaya Barde.
A'a.
An yini lafiya?
Lafiya lau. Mairo amarya.
Yaya Barde, unguwa kuka je ne?
Eh, unguwa muka je kuma sai muka ce bara mu biyo mu gaisa da amarya ko.
Wallahi Yaya Barde har na ji kunya.
In ka ji wa, wai ta ji kunya. Lokacin da kika ga shi ba ki ji kunya ba, sai yanzu ki ce wani kin ji kunya. Ni ba na shan gulma da kinibibi. In ja ki natsu, ki natsu kaf, ki tattaro hankalinki ki tsaya inda yake. Ka ji ma gulma ki yani kin ji kunya kunyo.
Allah, Anti Bintu. To na gode. Yawwa Yaya Barde, yaushe za ku je gurin su Baffa a yi maganan nan ne wai?
Ita maganar aure. Eh, kawu ya mun maganar, ni ma yake she mun mu zo a zamna da su ƴan uwan nasa. Sai a tsaya a getta lamarin a maganar auren. To ni kuma lokacin muna can jeji sassaƙe sassaƙe. To bayan mun kuma mun dawo sai na ce to ai ba sai ina nan ba kawu. In an tashi kawai sabgar auren nan tunda ba Allah nan iya son ta ko. Sai su tsaya su ai sabgar kawai, mu ƴan kawai a riƙa a ta sabga ne.
Barde, wannan ba zai yiwu ba domin duk karkarar nan dai ka riga ka shanye. Duk abin da ake a garin nan sai an sha ka. Na haka kai ne zaka shiga gaba, dole shaida kai ya yi magana auren nan. Ƴar ƙaramin ƙanwa ka she wani ba za ka je gaba, kai za ka je ka gaya musu mana.
Yo, na ga su Baffa ne ai, tunda ga kawu ga Baffa ai kenan ko.
To kuma yanzu tunda ga kawu ga Baffa, ita za ta je ta ce musu magana auren, ba kai za ka je ba?
Kai, yarinyar nan aradun Allah kin gane. Kai Bintu, Bintu, hankalinki kullum ƙara yawa yake. Da aradun Allah ko tuwo ba kya iya shinye kwasa biyu, yanzu sai ki shinye uku ko huɗu.
Asho ba kai ke cewa na dinga ci ba in zama ƙatuwa ba?
Yawwa, yawwa, yawwa. Amma abu kin san me ke burge ni da lamarin su? Yana son ta sosai. Wallahi kar ki ga wata kundumemiyar waya da ya siya mata. Gwarjejiyar waya aradu.
Haba.
Wallahi ya turo wanda yake koya min, yanzu na iya kunna.
Kai. Ya shi aradu Allah yarinyar ta dashe. Ha ni don Allah ni ba ban taɓa ganin shi ba, ai sai matashi ne shi ma.
Ni ma ban taɓa ganin shi ba.
Yaya Barde, algushi. Ai ko na taho da hoton shi za ka gani.
A nuna min shi.
Eh wallahi yaya Barde.
An she an saurayi ne.
Shi hoton ne shi ake ɓoyewa a haka?
Ayo, sai ka she abun arziki.
Wallahi yaya Barde.
Ya Barde, sa ɗin Kulu zai zo ya kasa, ta ce ka zo a yanka.
Saniyar Kulu?
Eh, saniyar ta.
Za ta kasa.
Ai ba.
Wallahi baka isa ba.
Kuna ina? Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya za a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, me faru? Mahaukaci ne ni a ƙasar da samun
lafiya. Me faru?
Akan me? 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi nake kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ko zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafa ta, wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke bi gashi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba signboard ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin faɗa, sarkin faɗa. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan NEPA fa ni yanzu an cire ta daga gidana. Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
Manaja, manaja.
To ya magana ba ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗinku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Drycell, Tubular, Lithium. Batirin nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Sun ji kujera sun fito sun cashe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwanjo. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin mu a nan. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 gidan keke kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 layin ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.